Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Allah madaukakin sarki yake cewa na lokacin da Luqman yake cewa da ɗansa alhalin yana mishi wa'azi. Me ya ce da shi? Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kada kai shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, domin shirka zalunci ne babba, zalunci ne mai girman gaske. Wannan ita ce ko wa'azi na farko ko nasiha ta farko da Luqman ya fara yi mawa ɗansa. Kuma ita ce abu na farko da ya kamata duk wani mai tarbiyya ya mai da hankalinsa a kanta. Allah ya azarta ki da ‘ya ko ɗa ko ‘ya'ya, abu na farko da zaki mai da hankali gurin dasa musu shi a cikin zuciyarsu shine mai bauta ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ba tare da haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba, ba tare da yi mishi kini a cikin bauta ba. Tsantsanta ibada ga Allah Maɗaukakin sarki abu ne da ba lokaci guda za a yi shi ba. Ana ɗaukan shi ne mataki-mataki gwargwadon abin da hankalin yaro zai ansa, tun daga mataki na ƙuruciya har zuwa sanda zai girma, har zuwa sanda alƙalami zai hau kansa, har zuwa sanda zai zama cikakken mutum. Baka fasa yi wa ɗanka wasici akan abin da yake na alkhairi. Da haka mu ga muhimmancin wannan wasiya da Luqman ya fara da ita ta farko, ta abin da ya shafi tsantsanta ibada ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda shi ne manufar samuwar ɗan adam ɗin baki ɗaya a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljam'a face dan me? Dan su bauta min. Akwai wani abu wanda ya kai wannan muhimmanci a rayuwar ɗan adam? Babu. Duk wani abu yana biyo bayan wannan ne. Ta yanda idan mutum ya kauce wannan ta hanyar haɗa Allah da wani abu a cikin bauta, ko kuma ya ƙi bauta wa Allah ɗin kai tsaye, rayuwar shi ta zamanto hasara ce da taɓewa. Allah ya kiyashe mu.